Mun ɗebi waɗannan abubuwan ko mun yi bacci a kansu. Saboda haka in muna kai sai mu daɗa himma mu riƙe, in kuma mun yi bacci to mu farka. Wannan ita ce hanyoyi da su gaya mana da aka sai mu saurara. Allah ya amfana da mu da abin da za mu ji. Malami na farko shi ne Shehu Malam Mas'udu Goburawa, wanda shi ma ɗan nan gida ne, a nan ya rayuwarsa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Bari mu ɗan sa masa.
Yi masa shi Malam Hassan ɗan tagwaye.
Allah saka.
Wato shago tara shi ne zai gabatar mana da jawabi na biyu. Daga na ƙarshe kuma shi ne Malam Yes Boki. Allah ya yarda waɗannan za a ji abubuwa gwalagwalai a wajensu. Sannan an rarraba mintuna 20 20 gare su awa ɗaya. To nan aka ci da minti 30 30, to lokacin ya ci ne sosai. Haka minti 20 ta cika, to za a tashi. Allah ya yarda a yi mutum alama. Allah ya saka da alkhairi. Malam Mas'ud, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Hadara ta halifa, babban halifa, inda wannan katafare zawiya, hadara ta manya-manyan wakilan wannan babban shehi, ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama qala shehu, idza sirtu khairal khalqi sirtu wara'ahu, fa in halla yawman fal masiru ba'id. Shehu mai shirina ya gaya mana, idan mai gida ya tafi, duk inda mai gida ya tafi, to ina bin bayansa. Inda ya tsaya, to ni ma nan na tsaya. To alhamdulillah, an ba ni in yi magana akan alaƙar shehu da almajiransa. To ni na san almajiran nasa ne. Wannan babban aiki ne. Shehin da yake da almajirai ɗabaƙa, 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 da mutane da aljanu da rauhanai. To ya za ka iya kai magana akan alaƙa ka da su? Sai dai kawai an taɓa abin da aka taɓa, abin da aka iya gani da ido. Shi yasa ni da aka ban wannan maudu'in, ni ba wani littafi da ke ne ba. Kawai yanzu abin da zan iya gani kawai irin ɗan uwa da muka zauna da su kawai ga su irin ya aka yi wanda na ɗan zauna tare da shi wanda muka zaman da aka yi su kawai zan yi bayani gwargwadon abin da ya sa. Shi dai alaƙar malam da ɗalibansa alaƙa ce ta tausasawa, alaƙa ce ta hidimtawa, alaƙa ce ta kyautatawa. Min al-abba ahana bal min al-ulum arham. Wallahi tallahi malam irin abin da ya mana mu duk ga ɗan uwa ne, ba wai magana ce wani gari mai tsawo ba. Wallahi iyayen ba su mana ba. A ƙa'idar Harkar ilimi, kai ɗalibi mai neman sani, kai za ka je ka hidima, amma ba a wannan makarantar ba. Shi mai wannan makarantar shi zai maka hidima. Na san mutanen da sabi a jihar abin da kala littafin da za su fara ma malami ya sai musu. Na san mutumin da yake zuwa duk Laraba, malam shi yake ba shi kuɗin Laraba, maimakon shi ya kawo. Wallahi duk Laraba malam sai ware kuɗin sai ke dama da kafin Laraba ta zo ya ware kuɗin sa, wallahi zai ba shi, ya zo ya karatu a da kuɗin Laraba sa a ba shi. Malam ne zai baka, zai idan farko farkon al'amari lokacin da muka so muka taso muka, idan dai ka zauna da malam, duk inda kai wata ɗaya ka tafi wata biyu kana karatu a gunsa, to in Allah ya da malam sai ya nemo inda gidan iyaye suke, komai nisan garin. Zan ba da misalai kaɗan. Akwai Malam Gambo, Shehu Gambo Wanzam. Wata rana kawai malam sai ce masa, kun ya tabbata kada ina kan zai ci dan garo garo. Kawai wata rana malam sai ce masa, kada ina ya ce gani rana kaza ka fito lokaci kaza ƙarfe kaza ka zo nan. Ba ga bai san me za a yi ba. Dan muka fito, malamin Gambo ya shiga mota ya ce yau gidan baban ka zan je a gani, ko in ma kai aljani yau zan je a gidan ku. Wallahi haka muka tafi da shi, yana nan bai mutu ba, ina jin ma yana ji na yanzu. Muka tafi tiriyan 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 tiriyan, wallahi sai da muka ji har garin su lokacin ba ya kansu na nan da rai. Ina jin ƙarfe 10 mun shiga garin, ƙarfe 6 muka fita daga nan da safe, ƙarfe 10 mun shiga garin su can cikin garo. Mahaifinsa ya fito ya ga malam da abin nan ya rikice malam. In ka ga irin yadda malam yake yi, shi malam mahaifin malam yana durƙusa malam, malam yana durƙusa masa. Aka je suka shiga suka yi abin da suka yi, kuma wallahi malam irin karamci na malam, duk inda muka je irin abin da mutanen garin suka ci, in dai an kawo sai ya ci. Haka aka zo aka yi mana hidima ta safe, malam ya je da shi ya kan taba abin da ya taba, ko kuma da mu ne a gurin haya. Muka zo aka ce ga nan, muka je muka taba muka ci gaba hidima. To haka al'adar malam yake. Allah ya ƙara lafiya ga halifan mu a zaune, shi ma akan wannan irin wannan abu shi ma ce sai mun je garin. Wata rana shi ma ga shi a zaune, suka tafi cikin har suka je abin da wani guri ake cewa gidan mutum da yake cewa ya manta gurin, ya manta, ya ce komai ina sai ka kai ni. Muka je har ga wurin kafin soli, muka je shi ma sai da je ga inda halifa yake, iyayen sai ke da iyayen ko har yanzu mahaifin ma halifa yana, sai da ya je inda ya gan shi. Kaga wannan alaka ce mai kyau. Sannan yana daga cikin irin alaƙan malam na dukkan mu shaida ne. Idan malam ya ce je ka so mun biredi ko kuma nama ko wani makamancin ko wani abinci, wallahi malam ba zai cinye wannan abincin ba. In ba za ka samu ba to sai an ba kuɗi je kai ma ka siya. Kuma yana daga cikin alaƙan malam wacce take ita ce shahararriya a iya shekarun da malam muka mu da iya zaman da muka yi. Malam idan gari ya waye, Shehu ba zai sa wani abu a bakinsa ba sai mai sunan Annabi ya sa, ko za a kai ƙarfe nawa. Shine har abin da ana idan kuma ya tun yana aiki ma da yana ɓoye, Shehu yana faɗa tun yana aiki, idan ya je yarsa mai suna Ahmadu ko Mamman ko da sunan makamantan sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam, irin abokansa da suka yi aikin banki, sai ya lalubo mai suna sai ya fara da M, irin su Matthew, irin su wane ne, to sai ya kaddara wannan munjayen kawai sunan Annabi sai ya faci, wallahi malam zai ci. Malam ne zai zo kana zaune idan azumi ya zo, ya san almajiransa masu rauni, tuni kafin azumin ya wazo ya ware abin da za su Ci a gidansu da abincin azumi, irin koko gero da za a yi kunu, ko shinkafa wacce za a ci, ko kuma da za a hidima kafin azumi. Kai ne a ƙa'ida ɗalibi ne zai ringa tunanin ya zan yi wa malam hidima ga lokacin da ake buƙatar hidima, kamar lokacin azumi, lokacin sallah ba lokacin hidima ba ne. To shi Shehu shi idan lokacin ya to irin wannan lokacin idan ya zo, shi yake ƙoƙarin tanadin, yana duk almajiransa a hannun a tafin hannunsa suke, ya san wanda yake da buƙata kafin lokacin ya tanadi abin da zai baka je ka wannan buƙatar. Shehu ne idan ya ga zama ya zama na ake cewa na gorantaka, zama ya zama hidima, ba abin da za a hidima na aure, baka san lokacin da zai zo an nemo maka matar da zaka aura, ai maka lefe, a samu maka gida. Shehu ne yake wannan. Duk a nan gurin idan na kalla za ka kallo su da yawa wanda Shehu shi ya musu wannan hidimar. Shehu ne a cikin al'adarsa, a ƙa'ida idan ka zo wannan kuɗin da nan ma ka biye yake faɗa, wani zai zo idan ya ga irin hidimar da kake bai matsayin ka bai kai ka wannan hidimar ba, za a ringa tara maka kuɗinka, a rubuta, a rubuta, a rubuta. Ta sanadiyar haka ne aka ringa sa, misali an sani sana'ata ₦5 nake samu, to sai malam maimakon ya je irin malaman da za ka sai ka je ka kawo kuɗin a riƙe, shi ko malam sai ce to ka ringa ta ajiye ₦2, ka kashe ₦3, ka je ka ba tun ina ka tun ana ba Shehu, shi kuma ya ba manyan mutane ya rubuta, har ta kai za a haɗa kai da kai da manyan mutane, dukkanin mu shaida ne. Za ka ringa cin irin abin da kake samu, ba abin da kai wa kanka hidima, kai wa iyayenka, ka ringa ajiye wani abu. Idan aka kuɗinka sun ɗan cika, sun ɗan ƙwari, ka samu rabin kuɗin za ka sai fili, sai Shehu ya cika maka, sai ka mallaki filin. An ka ci gaba da ajiya, kana ci gaba da ajiya, an ka biya wannan kuɗin da aka ranta maka misali, ko ka biya rabi, sai a ce an yafe maka kuɗin da ka ƙara kawowa, maimakon Shehu ya riƙe, da wannan kuɗin za a je a fara maka aikin gini. Ana nan, ana nan, kana kawo kaɗan, aje maka aiki, baka san ma ane ba. Allah ya ji kan Shehu, ba dan ya mutu ba. Ga Shehu, ga halifa nan, ga Malam Hamida, su ake sa wannan hidimar. Idan aka ba su wannan aikin, su wanda ake ba aikin, ga Shehu ɗan tagwaye, shi ma shi ake ba rufin gini, ga malam shi ake ba harkar ƙyaure. Duk kuma wanda yake sana'a a cikin mu, Shehu idan sai baka, idan ya saka irin wannan sana'a, kai zai sa ka je ka yi. Shehu bai nuna mana zaman banza ba, bai nuna mana zaman mu zauna kawai mu ci a harka, ka je kai sana'a. To wannan kuɗin da ka je ka samo, Shehu zai ringa tara maka, je maka gini. Ana da ana, in ka gama ya kai linta, to sai a ce to in ka biya rabi, sai a cika maka, sai a yi maka rufi, har sai an gama maka gida complete. Shehu idan ya tashi kuma duk da haka idan ya maka wannan hidimar, a'a, kullum da sassafe, saboda irin kula da almajiransa da yake, saboda kula da almajiransa, idan ya sai maka filin, shi zai ringa montar, zai ringa bibiyar ya wannan gurin yake. A gurin da aka siya shine kwata aka siya maka, aka gaya maka, to je sai Shehu ya je ya tabbata ya kwata ne. A'a, rabi ne, sai Shehu ya je in ya ba da kuɗi sai ya je ya tabbatar, tare da wanda aka ba ya je sai bai sani ba. Wani lokacin ƙarfe 6 da asuba muna fitowa za mu tafi zagaye filin ƴan makaranta. Idan ya sai ce to wannan filin wane ne. A cikin wani tafiyar da muke, akwai bana manta, akwai ɗan uwa da muka je duba filinsa. Wallahi tallahi muna tafiya imtihani, muna tafiya mun je motarsa, muna cikin tafiya cikin nan wajen ƙasa abun nan, kawai motar ta kama da wuta. Yana ciki, amma hankalinsa ba wai kama mota da wutar yake, a'a, ƙoƙari yake ana kashe wutar, ko shi ƙoƙari yake je ina filin da aka ce an siyo ne, da shi wanda aka siyo filin, to ga filinka, a baka takarda. Da Allah ba wani shaida yake irin wannan. Haka ya ringa mana alaka. Sannan Shehu duk inda yake, komai kankantarka, komai girmanka a Shehu, a halar Shehu daidai ke, ko abin da yake inda aka muku idan Allah a cika ku, wanda ya fi ka san manzon Allah kawai shi ya fi ka gonsa. Kar ka ɗauka a na shekara 20 a gon Shehu, a wannan wanda ya zo, wallahi idan ka zo wanda ɗin wanda ya zo inda daidai haka yake daidaitawa. Kawai abin da yake ƙwari yana mana fifita mu kan san manzon Allah. Yana cikin irin alaƙar Shehu da almajiransa. Idan ya zama baka da lafiya, ba na manta ni mana ta faru a kaina lokacin makarantar nan, ina a cikin shago ake zama. In an tashi lokacin cikin makaranta ba kowa ba ne ke shiga. In ka shiga nan cikin babban makaranta, To sai da dalili. An manta da karatu a nan ake kwana cikin shago. To ai ban fara bai. Alaƙar Shehu kace fa da almajiransa. To ai mu afuwa ɗan ƙara minti 2 ƙarsa. Da haka irin zaman da muke a ciki, idan muka zo saboda zaman da ake akwai ƴan uwa suke nan gurin, saboda nan gurin an jarabe mu da sauro. Sauran tsiya gare shi nan, amma Shehu sai ya ɗauke wannan sauran. Wallahi idan ka kwanta, in kana tashi ka wani wani kana tashi jini za gani a jinka da sauro, amma wallahi ba ma zazzaɓi, an ɗauke zazzaɓin. To ni ce ta faru a kai na wata a unguwar da nake da iyayen da komai ban da lafiya, wallahi iyayena sai samu na suka asibiti, ya kai da asibiti an kwantar da ni, shi ya biya komai, ya yi duk abin da ya kamata kafin iyayena ma sani. Ba wanda yake irin wannan in ba Shehu ba. Akwai nukuda guda ɗaya da zan faɗa, ita ce wace ita tunda ma da ka tashi wannan fagen Allah awa 3 ba za ta isa ba. Idan ya zo kana da yake nuna ɗalibansa kullum a ƙa'idar ilimi, ba kowane malami ba ne yake son ya ga yana koyarwa shi ma yana koyarwa. Nan shaida ne, idan malam ya zauna sai a yi da'ira 5 a nan ko 7. Kai je ka can ka zauna, kai je duk in ya gama bibiya sai a je ko da ya zuwa ko ku je ko da ya buɗe. In ba malam ba, ba wanda yake da wannan kishin. A'a, yana ce masa to idan ba ma aikin ai ba tsayawa zai ba, aikin Allah da manzon Allah ne. Shine akwai wanda tija nan baya malam jikan muna cewa jikan Shehu, Allah ya ƙara masa yadda. Idan ya zo ne idan saboda malam yana son bayan Allah, idan muna karatu nan gurin shi kuma idan dai yayi kamar ƙarfe 1 zai tashi ya kiwo annabi kirari, ya kiwo annabi kirari, sai malam ya ce a tashi a je a ziyarce shi. Idan muka zagaya baya sai ya riga cewa malam ai ni ba na bacci, ai rabona da bacci shekara kaza, ai haka muke so, ai mana addu'a. Idan aka mana addu'a ana nan ana nan malam yana taladdafawa. Idan ya zo nan har ya fara zuwa ziyara shi ma, to al'adar malam yana yin shayi mai kauri da waina da kwai da dambun nama, duk ba abin da malam bai da shi. Idan ya sai a haɗa masa, sai ya ce har ya fara zuwa ce malam abin da mai ɗan galmi galmin da dama bai da haƙuri, bai da haƙori a bakinsa, sai a bashi abu mai taushi ya ci. To ana nan ana nan har ya saba da malam. To fa da ya fara zuwa makaranta ba ya ce baya bacci ba, ya ga idan an zo an zauna karatu, idan Shehu ya zo 12 da wani abin zai zo mu za ana zauna karatu, ba a tashi daga makarantar nan sai an fara kiran asalatu. Shi ma ya kwana ɗaya kwana biyu sai kwana biyu jika Shehu bai zo ba. A jika Shehu lafiya? Ya ce kai malam wanda tafiyar taka anya ko mutum da ya kai. Idan na tashi na zo sai in ganin kasa a daidai na gida, an na dawo sai faɗi ragwab saboda bacci ya tara bacci. Da sai wai sai ganin kasa a nan ɗinsa, in ya je wai kamar zai dafa ko sai faɗi ragwab, ya tara bacci. To wannan haka muka taso iya wannan shekarar da aka yi, Shehu baya gingidi ba. In ka gingidi da ka'ida kana gingidi a ka'ida da idan kai gingidi a makarantar ba tashi ka za a yi ba, abin da za a sa maka a mayafi sai a ɗora maka mayafi. In ka cika gingidi sai a ɗora maka yafi. Adadin mayafin da aka ɗora maka adadin fashi karatun da ba za ka yi, in ka zo ba za ka yi karatu ba. Don haka Shehu ya yi alaƙa da ɗalibansa, alaƙa mai kyau, wacce take mai daɗi. Don haka wannan maudu'i ma Kabiru gaskiya da minti 20 na za ka ba da sai ce haɗa ba Malam Hassan, amma ala sabil tabarukan Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Wannan duk irin zaman nan da ake irin ba irin alaƙar tasa ce ta sa ake irin wannan zaman. Baka isa yake faɗa yake cewa wallahi da duniya ce a gabanmu, wallahi ku kanku ganin ku sai wahala. Malam bai da kwaɗayi, bai da girman kai, bai da san abin duniya, bai illa ƙauna kawai yake nuna da musu yadda yake san almajirinsa, wallahi ko iyalinsa baya so. To Ubangiji to ai minti 20 awa wannan abin da to aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Abin da aka je gare dama ni wannan karambani aka ne wannan magana. Ni wallahi ba ɗauka ba zan iya ba, in ya ji ba daidai ba to ku kwasa. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara annabi daraja.